Abokinmu wanda muka taso tare, kusan dai aboki ne sosai, tunda kusan ana yara gida ɗaya ake kwana, tunda duk unguwa ɗaya maƙota ne. Lokacin da aka ɗan fara girma kawai sai ya tafiya ya bar gari. Wani mutane a gari ma ana ta tunanin ko ɓata i ko ɓataye ko waye, an gama cigiya dai har ta kai ma aka haƙura da shi. To ashe shi barin ƙasa iya tsallaka Libya. To da daɗewa, bayan shekaru da yawa, don aƙalla an za a iya yin shekara kusan 5 ko 6 ko 7 ma, kawai sai ya dawo. To da ya dawo, duka mu abokanansa na kusa da shi duk sai mana babura sababbi fifil. Aka yi ta murna, ana ta zance, ai wane ya dawo, wane ya dawo, wane ya yi kuɗi, wane ya yi kuɗi, wane ya yi kuɗi. To bayan ya gama wannan rabon babura, mu da muka kasance abokanansa na kusa da shi mu uku, sai kira mu, sai ke gaya mana cewa to shi fa ba zama yi ba, zai koma. Ya kamata a ce mu zo mu koma da shi, saboda gaskiya a garin Libya ana samun kuɗi sosai. To a wannan lokacin mu kuma ba wata sana'a ake ba da irin ana buga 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 haka. Yanayin yadda ya kwaɗaita mana tafiyar da yanayin yadda ake samun kuɗi, sai muka kwaɗaita sosai da abin. Aka shirya tafiya da komai, aka sa rana, komai da komai, muka tafi. To mu ba mu sanya tsarin tafiya yake ba, ni musamman ni ban taɓa barin Kano ba, tunda nake ban taɓa barin garin Kano ba sai wannan lokacin. To muka zo muka tafiya, muka hau mota zuwa Nijar, wani gari Arlit. Da muka je Arlit, to ba mu san ita wannan tafiya zuwa garin Libya a ƙasa za a yi ta ba. Mun je wannan garin Arlit, muna zuwa sai ce to yanzu tunda mun zo Arlit, wanda ya san takalminsa yana da nauyi to ya cire takalmi ya sai silifa, saboda za a yi tafiya ne a cikin Sahara. Ce kamar tafiya cikin Sahara? Ya ce eh, ai a ƙasa ake yin tafiya, tunda ai ba fasfo ne, za a shiga garin ne illegal, don haka dole a ƙasa ake tafiya. To fa sai aka ce bayan gama mana wannan bayani, muka sai silifa wanda za mu shirya tafiya ƙasa da shi kenan. Sai aka ce to kowanne ya sai ruwa a jarka irin 4 lita ɗin nan, ka sai ruwa wanda za ka rataye, sannan ka sai dabino shi ma da aka rataye kamar kwano biyu ko uku. To aka zo, ina jin a shi kansa wannan Arlit ɗin kusan kwanan mu ina jin ya kai, in ban manta ba zai kai 2 muna wajen. Sannan ba fataken da zai tafi da mu, wani ne zo, suna ce mai ba fataki, a raƙumi zai zo, shi zai zo ya ja ku ayari, ko yana tafiya a saman raƙumi ko kuma kuna bin sa. To bayan ya zo aka ce to ba fatake ya zo, za mu shirya tafiya, za a fara tafiya. Bayan sallar isha muka fara tafiya, ba mu tsaya huta ba sai da tsakar dare ya raba. To ita wannan tafiyar akalla mun tafi ne maza da mata da yawa, don ina tunanin za mu iya kai akalla mu 70 ba kaɗan. To ita dai wannan tafiyar ina tunanin tun a na kwana ɗaya, wato in gaya ma gaskiya, ido ya fara raina fata. Saboda wannan tafiyar, in kana jin abin da ake cewa yankin azaba, ake cewa tafiya yankin azaba, da zaka ji Bahaushe yana tafiya yankin azaba, to sai kayi wannan tafiyar a nan zaka tabbatar da cewa eh, ashe tafiyar ita yankin azaba ce. Muna wannan tafiyar, muna wannan tafiyar, ina tunanin bayan kwana 3 muna wannan tafiyar, muni muna tafiya, idan aka ce kamar irin bayan sallar isha wajen ƙarfe 9 ko 10, tunda kiyasi kawai ake na ba tunda ba sanin lokaci aka yi ba, kawai zai shi wannan ba fataken, tunda baya magana da kowa, kawai zai tsaye da raƙuminsa. In ya tsaya, to a inda ya tsaya a nan za a kwana. Idan gari ya waye da asuba, ba wanda zai tasa, sai dai ya ce a tashi. To wanda ya tashi ya tashi, wanda bai tashi ba to kawai za a ci gaba da tafiya. To a haka ake ta wannan tafiyar, ana yi, ana yi. Ni dai ina jin a wannan tafiya da aka wajen kwana 5 muna wannan tafiyar, na ga wannan ruwan ma fa da ɗauka ya min yawa. Sannan shi wannan dabinan shi kansa ya min nauyi. Na ɗibi wannan dabinan na watsar, na ɗibi ruwan na tattalar iya wanda nake ganin zai iya, saboda ita tafiyar ba za ka ci abinci da tunda babu ma abinci. Dabino shine abincin ka, sai ruwa. To dabinon sai dai ka ci ɗan kaɗan, sannan ka ɗan kurɓi ruwa kaɗan, saboda in ka ci dabino da ka sha ruwa da yawa, cikin ka zai kulle. Kuma idan ka faɗi babu wanda zai taimake ka. Idan ka faɗi ko babu wanda zai iya taimakon ka, sai dai a tafi a baka a nan gurin. To haka ake ta wannan tafiyar, ana yi, ana yi. Bana mantawa lokacin da muka yi kwana 8 muna wannan tafiyar, muna cikin sahara muna tafiya, kawai sai ga wani muka ga wani mutum ya bushe, ya zama ƙwarangwal. Ka ga shi dai normal, gashi mutum, amma ya bushe jikinsa gaba ɗaya, babu alamun ka cewa irin akwai tsoka a jikinsa, ko ina ƙwarangwal, amma yana da rai. Da ya gan mu irin ya taso ɗin nan da farin ciki da murna, da ya tako ɗaya biyu kawai sai ya faɗi. Wallahi abin da zai baka mamaki, babu wanda ya kalle shi, saboda takai takai ake. Kai ma a karan kanka baka kai a karan kanka kana fargabar a wannan tafiyar zaka iya mutuwa, saboda tafiya ce zaka riƙa ganin gawawwaki na mutane akan sahara a bushe.
Sun mutu. Wato wannan tafiyar a kan sahara haka za ka riƙa ganin gawawwakin mutane a bushe, sun bushe a kan sahara na mutane wanda a irin wannan tafiyar suka mutu. To muna wannan tafiyar, bayan mun kai kwana 10 sai muka fara ga hango wani gari mai wuta ce. Sai aka ce ainihin shine Algeria. To da muna ta farin ciki, mun zata ko mun zo garin. Sai aka ce ai ba Libya ba ne, Algeria ne. To sai muka yanke ta gefen garin. Lokacin da muka kwana 14, a kwana 12 ne muka fara hango dutsen Libya, muka fara hango shi daga nesa. A wannan tafiyar da muke, wato lokacin da muka kwana 12 muna hango shi, kai ka ce idan muka yi tafiyar wuni ɗaya ma za mu je inda dutsen yake. Amma sai da muka yi tafiyar kwana 4 kafin mu karasa inda wannan dutsen yake. Bayan mun karasa gurin wannan dutsen, to shi kuma wannan dutsen idan ka je sai ka tsallake shi, sannan idan kuka gangara, to daga nan ma sai kun kusan wuni ko fin wuni kuna tafiya, sannan za ku shiga garin Libya. To a nan ne mun zo wajen da za mu tsallaka, kawai wata mata ta kama dutsen za ta wannan, kawai sai ta faɗo, sai ta karye a cinya. Wallahi na gaya maka, babu wanda ya kalle ta, wa irin ko a taimake ta ko a wajen aka wuce aka rabu da ita. Saboda ita wannan tafiyar ba a taimako, ba magana taimako. Idan ciki ɗaya ka fito kai da mutum, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, a wannan tafiyar ba a taimako. Saboda tafiya ce wadda kai a karanka ka yanke rai da tsammani na rayuwa. Bayan mun shiga garin kwana 14, to babu yadda za a idan ku shiga garin Libya ku shiga garin, saboda illegal aka shiga, ba za ku shiga garin direct ba. Dole za ku ɓuye ne a gefen gari, sai magariba ta yi za a zo a riƙa shigar da ku da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai, za a riƙa shiga da ku cikin garin. Don aka shiga, akwai hotel ɗin da za a kama, sai akwai hotel ɗin da za ku je ku zauna, akalla sai kun yi sati ɗaya a cikin wannan hotel ɗin, ana ba ku magunguna, ana treating ɗinku dai, ana ba ku magunguna da abinci da dai waye, ku dawo hayyacinku. Saboda lokacin da in aka shiga garin nan, za a ga mutane inda ka san an kwato su daga yaki, duk ƙibar ka sai ka rame saboda masifa. To ba a wannan bala'in yake ba. Bayan din an wuce wannan matsalolin, to ashe ba a nan gizo yake sakar ba. Shi wannan abokin namu, ashe shi abin da yake yi a wannan garin har kafa wannan yake, mu duk ba mu sani ba. Bayan mun shiga gari, an je mun zauna, ya kai mu masauki inda yake, mun zauna, ta ce mana za mu je mu kasuwanci yake, business ake. Ashe ba wannan abin ba ne, ko wannan yake yi a garin. Mu kuma duk wannan abokan nasa ba mu sani ba. Mu fa wannan, ashe fa wannan yake a wannan garin damfara, mu ba mu sani ba. To shi ashe abin da ya dare shi, wani Balarabe ne ya sai da gidajensa da kadarorinsa komai, sai ya haɗa kuɗin guri ɗaya, sai yake neman wani malami wanda zai mai kuɗi. Sai ware wani ɗaki a cikin gidansa, sai ce in dai an cika masa wannan ɗakin da kuɗi, duk wanda zai cika mai wannan ɗakin da kuɗi ta hanyar sihiri ko tsafi, to ga kuɗinsa ya tattara gaba ɗaya tafi da shi, amma yana da sharaɗi: zai tsaya a kanka, in dai baka cika wannan ɗakin da kuɗin ba, zai harbe ka. Shi kuma wannan abokin namu sai ce zai yi wannan kuɗin, mu duk ba mu sani ba. To bayan dawowar da bayan ya ce zai yi abin, sai ba su lokaci, shine sai ya dawo Najeriya. Da ya dawo Najeriya, sai ya haɗa abubuwan da idan ya je zai iya damfarar shi wannan Balaraban kuɗin. To dawowar da a lokacin sai zo sai wani abu a kwalba a kasuwar Kurmi, a cikin kwalba yake kamar turare dai, kamar chemical dai, gashi da su ja da da komai, sai ya tafi da su. Muna zuwa, bayan mun zauna a hotel, sai yake buɗe mana aiki. Shi ba fa business yake ba, gafa abin da ya kashi garin da haka, mu taya shi mu bashi gudunmawa wannan abu. To tunda shi ya kai mu, ba inda muka sani ba yadda za mu, babu yadda muka iya, tunda shi ya ɗauke mu ya kai mu gari, shi ya mana kuɗin mota, shi ya kuɗin hanya, shi ya kai mu, ba wanda muka sani, shi ne uwan mu, shi ne uban mu. Kaga duk abin da ya ce dole mu. To bayan kwana 2 ne ko 3 a garin, aka sa rana, ya sa wannan Balarabe rana a matsayin zai je gida ya masa wannan kuɗin. Na gaya ma, ya ɗebe muka tafi, muka riƙe masa jaka. Da yake yana da gashi irin yana ya tara gemu irin ya kai kasan ba kamo biyu gemu haka ya tara, ya sha irin, ya sa irin wannan, me ake ce mata, rigar nan Pakistan, ya sa irin rigar nan Pakistan, ya yi rawani da komai, gan shi zaka ce irin babban shehu, ka gane? Aka je muka tafi, muka mota muka tafi. To inda shi za mu je gidan wannan Balaraban, irin a bakin ruwa yake, dole sai kun hau kwale-kwale an tsallaka. To muna zuwa bakin ruwa muka tsaya, shi kuma wannan Balaraban ya turo wanda zai ɗauke mai tafi da mu zuwa gidan da za a yi wa shi wannan Balaraban kuɗi. Aka ɗauke mu, ana zuwa muka shiga, suke magana da Balarabe, tunda shi yana jin Larabci, mu kuma kaga ba Larabci muke ji ba, sababbin zuwa ne. Sai ke tambayar sa, shin an gaya maka ka'idoji na? Sai ce eh. Sai ce masa, to wannan ɗakin za mu shiga da ni da kai, Abin da nake da buƙata, ga jaka nan cike ta take da kuɗi, duk wasu kuɗaɗe na suna ciki. Ka cika min ɗakin da kuɗi, dan idan ka cika min ɗakin da kuɗi, ka ɗauki jaka ka tafi da shi. Amma fa idan baka yi ba, to ni zan harbe ka, zan tsaya akan ka. In dai baka wannan kuɗin ba, to zan harbe ka da bindiga. Yace an gaya masa shi duk ka'idoji kuma ya ji zai yi. Balarabe ya ce to ba matsala. Muka tsaya a haraba ake cewa ko irin haraban nan, muka tsaya muna jiransa da irin wannan. Suka shiga ciki da Balarabe. Da suka shiga ciki da Balarabe, yadda yake gaya mana, duk da mu ba gani muka yi ba. To da ya shiga ciki, ashe shi wannan kwalbar da wannan abin da ya saya cikin wannan kwalbar a kasuwar Kurmi, mai kama da turare ko chemical ne a ciki, ɗan irin mitsitsiyar kwalbar nan, to ɗan mitsitsi ne a ciki. To ashe shi idan ya buɗe wannan kwalbar, yana buɗe ta, in ta sakan 4 ko 5, in ya rufe ta, to shi wannan Balaraban zai bacci. To shi kuma ashe wannan hikima tasa ta tafiya da wannan jadayalan, da ya tashi ya ce da ya shiga ciki sai ya buɗe farin kyalle, sai ya zazzage jadayalo, irin kai Masar kulla kenan, sai ya zazzage jadayalo akan wannan farin kyallen, sai ya ɗauko da ɗan yatsansa haka, sai ya shaƙa a nan, sai ya shaƙa a nan. To shi wannan jadayalo idan ka shaƙa a nan, ka shaƙa a nan, to ko da ka buɗe wannan chemical na cikin wannan kwalbar, to kai ba za ka yi bacci ba. To da yawan wannan abin ya buɗe wannan kwalba, shi dai Balarabe yana kansa da bindiga, yana jira idan bai kuɗi ba ya harbe shi, in yayi kuɗi ya tafi. Kawai Balarabe zuwa minti 5 da ya buɗe wannan kwalba, kawai bacci ya ɗauke shi, sai ya rufe. Mu dai muna waje muna jira mu ga me za ta wakana, tunda mu san koyi ba, mu dai mu aka yi kama gari. To kawai can sai gashi ya fito da wannan jakar da kuɗi. Yana fitowa, bodyguard din suka yi larabci, duk da yadda yake gaya mana cewa tambayar suke yana ciki, sai ke gaya musu cewa ai yana ciki, ya masa kuɗin yana ciki, shi ma ya ce amma su jira ga nan zai fito. Kawai sai ce mana mu zo mu tafi. Kawai aka ɗauke mu a mota, aka yi bakin ruwa, aka tsallakar da mu a kwale-kwale, muka mota muka dawo ta. Wato muna da cikin hotel, irin an kunna irin labaran nan, kawai sai gashi an fassan ɗin bidiyoyi, irin wanted ana nema, irin CCTV kyamara ta ɗauki bidiyoyin mu gaba ɗaya, irin wanted ake nema. To fa a nan hankalin mu ya tashi, saboda na farko babu yadda za a yi, tunda ba da biza mu aka shiga garin ba, ka fita ta hanyar jirgi ko ka fita ta hanyar mota. To aka yi cirko cirko, mu dai hankalin mu ya tashi, musamman ma ni nace ni fa magana ta domin Allah, ni di yadda za a yi, ni kawai a sanya za a yi da ni na da Najeriya in da Kano. Aka sanya zaya, aka yi ta waya, aka yi ta waya, saboda su kamar su wancan abokan na sun fi ni rashin tsoro gaskiya. Aka sanya za a yi, sai aka ce to di yadda za a yi a samu wani bafatake ne wanda ya da zai dawo a Arlit kenan cikin Nijar. A sanya za a biya shi kuɗi, tunda an samu kuɗi, tunda tafiya kafa ba zan iya ba, tunda ba mu fi sati da zuwa ba, a ɗora ni akan raƙumi a dawo da ni. To haka akai, aka samu aka yi waya ko me suka yi ne da aka nemo, aka ce ga fataken da zai koma, aka ɗora na a raƙumi, aka ba da ɗan abin da za a ba na riko na to da shi. To wannan dai shine dalilin dawowa ta Najeriya, amma fa su har yanzu suna can. A ɗaya ɗaya a ciki akwai wanda yanzu yana wannan ƙasar, kaji ta wannan ƙasar ya ake ce mata ta Afirka ɗin nan, ba Germany ba, inda suke ko da Glo ɗin nan an ce ne ko Airtel ne nasu ko MTN ne, South Africa. Yanzu haka shi yana South Africa. Shi kuma wannan ɗayan na gaya ma wanda ya ɗabe gama, ni ban sai na ɗaya yake ba. Shi kuma ɗayan ma yanzu yana America. Da yanzu nake ma ya zama Kirista. Tun daga wannan tafiyar har yanzu bai da ba. Gwara shi wanda ya kai mun ne shine da sau ɗaya. To ko a dawo wanda ya kuma yi Najeriya, yana dawowa ya neme da ya dawo din ma sai da ya jefa ni a masifa.
To wani darasi ka ɗauka gabaki ɗaya da wannan abu?
Wato darasin da na ɗauka a harkar tafiya, musamman barin Najeriya fes, gaskiya kan ka bar Najeriya ka san gunwa za ka ci, sannan ka san me ma zai kai ka kai, me ma zai kai ka. Shin aiki aka neman maka, wani kamfani ne ka yana kamfani aka neman maka aiki, a'a gida za ka yi aiki, a'a tukin mota ne, a'a menene? To gaskiya kamata ka fara sani. Amma mutukar za ka riƙa tashi kawai ka bar jihar ka ko garin ka ce ka tafi wata ƙasa neman kuɗi, irin kamar yadda aka yi mun roman, ake roman baka kamar yadda aka yi mun, to magana ta domin Allah zaka ci kanka a cikin da na sani da kuma nadamar rayuwa. Magana ta domin Allah, saboda ita kanta tafiyar ka kalle ta ai masifa ce. Dan mai hankali, dan ni idan na sani ban ga dalilin da zai sa in yi wannan tafiyar ba, saboda tafiya ce wadda ta sai da rayuwa, zaka iya mutuwa ko ka rayu ko ka mutu. Saboda gawawwakin da na gani a hanyar tafiyar nan, wala ba za su kirgu, gawawwaki ba za su kirgu ba. Gawa ta mutum, kai ka ce wai irin dabba, gawan mutum haka za a ganta a kan sahara a bushe ta mutu. To akwai abin da ya fi wannan tashin hankali? To gaskiya ni dai shawarar da zan ba wa mutane, musamman matasa, saboda musamman 'yan arewacin Najeriya, za ka gansu ba inda ake tururuwa ta barin Najeriya a fita ƙasashen waje irin arewacin Najeriya. To ban ce wai kar a fita ba, ban ce kar a fita ba, amma magana ta Allah, ka san Ina za ka je, ka san me za ka je yi. Shine dai kawai ni shawarar da zan bayar.
So wani irin kira za ka yi yanzu idan mutum ya zo nemi shawara gun ne zai bar ƙasa, wace shawara za ka bayar?
To, idan ya zo ya ce zai bar ƙasa, to shawarar da zan bashi, zan iya bashi dai labari na kamar yadda na baka. First tukunna ya fara zame masa darasi. Yauwa, ya fara zame masa darasi, don irin wannan abubuwan ina gaya ma ba kawai a kaina ba, sun faffaru da yawa, suna faruwa da yawa, wallahi suna faruwa da yawa. Saboda tashin hankalin ma, idan kun je wasu fa na gaya maka wajen ɗaukar ku a riƙa shiga da ku da daidai da daidai, idan fa ma'aikatan garin sa kama ku, harbe ku za su yi. Wasu kun zo a gan ku ko buɗe muku wuta za a yi, diyan ku wallahi kashe ku za a yi. Wasu an kama ku prison za a kai ku life prison, babu ranar fita. Yanzu mutanenmu na arewacin Najeriya da suke can a prison ba za su kirgo ba, ba za su kirgo ba. Kiran da zan yi, magana ta domin Allah, in za ka bar Najeriya, first ka fara bin ka'idojin duk wata ƙasa. First ka zama kana da kuɗi, duk wata ka'ida ta ƙasa ka cika wannan ka'idar, sannan ka tabbatar da cewa kana da tabbacin aiki a hannunka. Shin aikin kamfani zaka je, tuƙin mota, cleaning zaka je, girki zaka je, waye duk ko ma menene, ban ruwa zaka je, kula da shanu zaka je, noma zaka je, ko ma menene, ka tabbatar dai aiki zaka je yi sannan ka bar Najeriya. Wannan shi.
Gaishe da mutane guda uku wanda ba ka iya manta da su.
To, wanda ba zan iya manta da su a rayuwata ba, wanda suka yi min irin halacci.
Eh, wanda misali irin kawai in ka tuna su za ka ji yau ina ma a ce ina da kaza, zan iya masu wani abu na rayuwa, wanda kawai dai irin mutane masu muhimmanci, mutum uku ka gaishe su kawai, ka gaishe da su za ka.
To, da farko ina gaishe da Abbati Gemu saboda amini na ne, makusanci na. Sannan na biyu ina gaishe da Sa'idu, eh, Sa'idu dan Fulani. Eh, sai na uku ina gaishe da Malam Onshas, saboda Malam Onshas ya taɓa min wani halacci wanda ba zan manta ba, kuma bana tana har duniya ma sai dai mutuwa ne zan manta. Saboda cikin irin zan ce maka celebrity mu na arewa, kan ka samu mutum mai kirki wanda ya san ya kamata irin Malam Onshas, gaskiya aiki. Duk da ba zan faɗi mai imin ba, amma dai Malam Onshas mutumin kirki ne sosai. To shine na ukun da zan gaisa.
Noma, ina godiya sosai.
Gaskiya ne, na gode.